لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم يا مسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Da farko ina muku fatan alheri, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya ƙara muku haƙuri.
Amin.
Ina so dan yi magana kan abubuwa guda biyu. Ɗaya sanarwa ne.
Na'am.
Kan maganan case ɗinmu ko shari'a mu take Court of Appeal ta Jos wanda aka ce za a shiga gobe.
Na'am.
To ina son sanar da ku wannan zama gobe babu shi.
Na'am.
Kuma dama mun yi zaton haka, amma kar hankalin ku ya tashi. Wannan shine daidai da sau huɗu kenan ana sakawa ana ɗagawa, kar ku ce komai. Sau huɗu kenan ana sakawa, yau wajen wata nawa. Da lokacin da can aka saka dage-dagen da aka yi ba, aka ce mana alƙalan suna tafiya a kotuna ne na shari'u na 'yan siyasa. To alhamdulillah, bayan an gama tribunal, an gama appeal, har an je Supreme Court, sai muka sake neman date, aka ba mu 7 ga watan February, gobe kenan. To abin mamaki, ranar Juma'a sai aka yi text ma lauya na cewa zaman nan fa ran Laraba babu shi. Alƙalai ma ba za su zauna ran Talata ba, ba su zauna ran Laraba ba, saboda ba a samu quorum ba, bi ma'ana ba a samu cikakken yawan su su uku da zauna ba. Ina jin ko ɗaya ne baya da aka ba zama, ba kuma faɗi wata date ba. To mu a wa ma shahidna illa bima alimna, ba mu san abin da yake ɓoye ba, amma dai daidai dai ke da har sau huɗu ana sakawa ana ɗagawa, sau huɗu kenan. To yanzu lauya na dai je sake neman wani sabon date. Allah shi yasa abin da yake ƙasa. Yawwa, amma dai kada wani su ce gobe za su tashi je Jos don saurari shari'a, babu ita. Tun ranar Juma'a sanar da lauya na, tun ranar Juma'a, kamar da na gaya muku, daidai dai kenan sau huɗu. To Allah shi ya san abin da yake ɓoye, amma dai mu abin da muka sani, kotu ita ce last hope, ita ce tsammani na ƙarshe ma wanda aka zalunce shi. To idan ya zanto kotuna ba za su bi wanda aka zalunce shi hakkinsa ba, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma ni abin da nake ba ku shawara, ku ƙara haƙuri, ba komai. Ko mun nisan jifa, ƙasa zai faɗo. Ko mun nisan jifa. Kuma ku sani al'amura ga baki ɗaya suna hannun Allah ne, shi yake jujjuya su yadda ya ga dama. An gane? Yau idan mutum shi ne, gobe ba shi ba ne. Mu riƙa duba baya, mu riƙa duba baya. Wallahi duk wanda yake duba baya, ba wani abu da zai ɗaga maka hankali a duniya ɗin nan. Ku yi haƙuri, haka wannan zama babu shi. Ku yi fata Allah sa haka shine mafi alheri. Ku yi fata. Amma dai yau sau huɗu kenan, sau huɗu kenan ana sakawa ba a zama, ba a zama. In muka je za a ba mu date, a zo a yi service ɗinsu, a kai wa police commissioner, a kai wa attorney general, a kai wa shi alƙalin. Haka ake yi. Mu muke biyan kuɗin service ɗin ma da ake zuwa ake bayarwa duk wannan. Amma kar mu damu, mu yi haƙuri. Inna Allaha ma'as sabirin, Allah tare da masu haƙuri. Ku yi haƙuri. Abu na biyu kuma shine a wani makirci da malaman Bauchi da ƙungiyoyi suka haɗu suke so su yi wannan da'awa, wanda Allah ya tona asirinsu. Da suna zuga gwamnati a ƙasa a ɓoye, yanzu Allah ya fito da su, mun gansu sun fito. To sai dai wani sharrin da kuma suke so su aiwatar wanda Allah bai biya musu buƙata ba, shine suna son su haifar da Boko Haram na biyu a Bauchi. In ba ku manta ba, Boko Haram da ta game duniya yanzu, duniyar Afirka da Najeriya, billahi alladhi la ilaha illa huwa, Allah shine shaida, malaman Bauchi suka tada ita. Kuma ku shaida ne, Allah ne shaida, suka tada ita. Suka yi ta buwayi duniya, ta buwayi kowa, bata kare ba. Me ya faru? Ko kun sani, lokacin da Boko Haram ta taso, ni na kalubalance su, har muka yi muƙabala da Muhammad Yusuf shugabanta. Na kuma ba da shawara lokacin da na ji malaman nan suna zuga gwamnati cewa a auka musu, har aka saka su da suke sati 2 can ana zuga gwamnati, ana Ana muhadara sati 2 cif aka yi. Sai da aka gama sati 2 cif, sai aka je aka auka musu a Gate Village, aka kashe mutum wajen 70 da wani abu, wanda ne har gawar su na je na gani. Ana kashe su sai Maiduguri ta ɗauka. Sai Maiduguri ta ɗauka. Wannan shine sanadiyan Boko Haram a Najeriya. Billahi lillahi, malaman Bauchi suka tayar. A lokacin ni ina ce a'a, ni kadai ne ban shiga wannan haɗakar da aka yi ba. Na ce tun daga hanyar ilimi suka bi suka rinjaye matasanmu, a yi muƙabala da su, a ci gaba da muƙabala, a cire wannan abin da suka saka ta hanyar ilimi. Malaman nan na Bauchi suka fi ƙarfi na, suka bai gwamnati shawara, aka auka musu. To yau ga Boko Haram bata ƙare ba. To ni ma abin da suka yi, su suka zuga ga gwamnati a auka mini. Yan sanda da suka zo gidana sama da 200, wallahi an so a kashe ni. Da an kashe ni, ko kuma kuka tafi ku ce ba ku yadda ba, to za a yi ta kashe ku ne, a ce yan Boko Haram ne a laƙaya muku. Sai sa duk na fita daga gidana, ban bari a kashe ni ba. Kun ga yanzu inda Boko Haram ta taso na biyu, wallahi tallahi waɗannan malaman ne, su ne su suka zuga gwamnati. Abu kankani su ta ruwa, ba ku ji ba, su suka dinga zagawa, ya zagi gwamnati, ya zagi gwamnati. Sai da suka yi sati 2 suna haka, suka koma ta karkashi kuma suna cewa na zagi gwamnati, wani gwamnati za ta yadda ana ci mata mutunci, wani gwamna daidai yadda a matsayinsa mai mulki ana kalubalantarsa, da aka gwamna kar ka bari ka taka takalmin ƙarfe. Su suka suka. Allah da ikonsa burinsu bai cika ba, ba a samu Boko Haram ta biyu ba, ba ta da ita a Bauchi ba. Na fita na bar gidana. Wallahi da na tsaya, Allah kaɗai san jinin da za a zubar, ko kuma ba za ku yadda ba, kuma za a laƙa muku a ce ku 'yan ta'adda ne, 'yan Boko Haram ne, ai ta kashe ku, shikenan kuma wasu garuruwa su amsa, kaga an dawo da Boko Haram ta biyu. Wallahi ta da wannan shine manufan wannan malaman. Allah bai biya musu buƙata ba, kuma Allah ba zai biya musu buƙata ba. Na fita na bar gidana. To yanzu kun ga su yau su uku da ƙungiyar Izala ta Jos, kun ji abin da PRO ɗin ta ya faɗa. Na Tijjaniya, kun ji abin da ya faɗa. Na ɗan jawo da ke Indiya izalar abin nan, izalar mai wane ne Kaduna, kun ji abin da ya faɗa. Wanda shi wannan na Ibrahim Jawo ɗin nan shine fa da Boko Haram ta zo ya shiga, bayan ya shiga har ma kuma ya zo yana kalubalanta na, yana karanta Muwaɗɗa, dan lokacin yana ɗalibi na. Ko duk kun sani abin da ya faru, kun sani, ya dinga kalubalanta na, wanda lokacin ni na ceto su, amma ya je shiga ya dinga zagina. Yau shi ne ya zo ki haɗa mu da gwamnati, wanda almajiri na ne, yana cin almajirai na ma waɗanda daƙiƙai daga cikinsu, wanda in na karanta musu nahu na ɗaya, shi yana karanta masa biyar bai gane ba. Wai yau shi ne ya shiga, ya je pejin labarai daga Bauchi, yake mun ƙarya, yake mun sharri. To na bashi da Allah. Haka nan ina ƙara ba ku haƙuri, ku ƙyale su. Mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Su da kansu ce wannan rikici nawa da gwamnati bai da alaka da addini. Suka ce bai da addini, siyasa ne. To alhamdulillah, dama mun daɗe muna wannan zaton, muka ce wannan abu sun fa san ban zagi annabi ba fa, an siyasantar da annabi ne fa, an siyasantar da iyakan abu ne fa, siyasa ce. Da yau gashi Nuhu Zaki, kwamishina na wannan gwamnati, ya zo ya faɗa, ya ce ba magana iyaka na gudu ba ne. Yau waɗannan malaman su ma sun ce ba magana iyaka na gudu ba ne, suka ce siyasa ne, wai ana zagin gwamnati, ana zagin gwamna, haka suka faɗa. To amma me yasa aka kai ƙara na akan cewa na zagi annabi? Me yasa? Ai ya kamata lokacin haka a kai ƙara na akan cewa na zagi gwamna ko na zagi gwamnati, amma ba haka aka shigar ba. An shigar ne na zagi annabi. Da haka aka kai ni kotu na majistare, suka sake dawowa da ita kotun shari'a, suka ce wannan abu na shari'a ne, aka dawo da ni wajen ɗan Tijjaniya, ya kai ni kurkuku ne wata 1 da rabi a laifin ma da ban aikata ba. To alhamdulillah, mun gode ma Allah, ya so da kansu ce wannan bai da alaka da addini, gwamnati ne nake tabawa. Kenan ashe yanzu tunda ban yi gwamnati ba, wannan shine laifina, laifina kenan. Tun daga duniya an wanke ni, Allah ya shaida ban zagi annabi ba. Dama ai masu hankali daga farko ma sun magana, suka ce malam duk rayuwarsa annabi yake kare ma, a bi sunnarsa, a bi sunnarsa, a ce wai yau ya zagi annabi, kai wannan ƙarya ne. Wallahi masu hankali sun yi wannan magana, gashi ta tabbata. So da kansu ce a ban zagi annabi ba, ba magana ne ta addini ba, suka ce ma siyasa ce, dukkan su suka faɗa. To alhamdulillah, al'ana hasasal haqqu, yanzu gaskiya ta bayyana a bakin makiyana, sun ce ban zagi annabi ba. Amma ku tuna fa, akan wannan matsalar zagin annabi ne aka kashe wani a Sokoto, to jinin su yana kansu. Jinin wannan bawan Allah da aka sha kan wannan matsala, suka ce na zagi annabi, har ta waƙa ta fita wajen jiha, ran tashin kiyama da su girbi abin da suka shuka. Kuma Boko Haram da suka tayar, aka dinga zo da jini, har yanzu bata kare ba, ba a san ranar karewar ta ba. Malaman Bauchi za su girbi abin da suka shuka wurin Allah, za su girba. Wallahi.
Sun yi niyyar wannan karo a kawo mun harin da kawo a kashe ni, ko ku ɗauki makami a ce muku 'yan ta'adda, a haifar da Boko Haram ta biyu. Alhamdulillah, ko kuka yi haƙuri, ni kuma yi tunani. In ba ku manta ba, a wannan majalisin wata rana ina karatu da muka samu kishi-kishin da kawo mun hari, na yi bayani, sai wani cikin ɗalibai ce, "To malam, ba za ka gudu ba, kai gudun hijira?" Sai na ce, "A'a, ai idan na yi gudun hijira haka kawai, na rusa kaina, na rusa da'awata, sai dai in an kawo mun hari ko an hana ni addini."
Wani abu.
Ba haka na faɗa ba, ko wani abu ya faru. Amma kaga da ke su dillalan sharri ne, sai suka yanke wannan da na ce ko an kawo mun hari ko kuma an hana ni addini, kawai sai suka saka, ai malam ya warware kansa, ya ce ba zai gudu ba, ya zo ya gudu. To alhamdulillah, a ce na gudu da a ce in dai haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da aka sa raƙumi 100 a Makka, aka ce a zo da shi ko a raye ko a mace, da daddare je gidansa ya sa Ali bin Abi Talib ce, "Kwanta a gadona, ba kai suke nema ba." A daren ya je ɗauki Abubakar suke gudun hijira, har suka je suka shiga garin Hira. Bayan sun tafi suka fita kenan. In ana gudu, kaga manzo Allah shi fara gudu. To amma abin da manzo Allah yi hijira ne, ni ma hijira ne. Annabi Musa ya yi hijira, Fir'auna ya bi shi har ruwa kogi ya tsage, Allah ya halakar da Fir'auna a ciki. Annabi Isa ya yi hijira, Annabi Nuhu ya yi hijira, duk waɗannan sun yi hijira lokacin da aka hana su addini a wurin su, aka hana su da'awa. Dama yasa malamai suke cewa alhijratu ma bin ila yawmil qiyama, hijira tana nan har tashin kiyama. Amma hijiran da manzo Allah ce la hijrata ba'da fatai, ana nufin babu hijira daga Makka zuwa Madina, tunda Makka ma ta zama garin musulunci, ba buƙatar ka je Madina.
Haka ne.
Amma in ba Makka ba, duk garin da kake aka hana ka addini ko aka hana karantarwa, ka hijira ka je wani gari. To alhamdulillah, na hijira na je wani gari, kuma da awana tana ci gaba da tafiya. Masu sharri da makirci su mutu da bakin ciki, sharri su bai kai gare ni ba. Allah ya tsare ni a matsayin wannan aya da muka dogara da Allah, muke kan hujja da wannan aya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke bauta ma, kai kadai muke neman taimako. Saboda hakan nan Allah shi kadai muke taimako, kuma ya taimaka mana. Amma na ji wani daga cikin wannan malaman da suka haɗu suke wannan sharri, wai ya ce wannan aya da na fassara ba daidai ba ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, wai saboda ban karanta ta a wajen malamai ba. To shine na kalubalance shi a feji na labari daga Bauchi, na ce, "To idan ka ce ba wajen malamai na karanta ba, ka gaya mana shehun ku in yana tafsiri cikin azumi, da wani tafsiri yake faɗa, da wani tafsiri yake yi, wani littafin tafsiri ko ɗaya da son zuciyarsa kawai ke fassarawa, ko Jalalaini bai ɗauka." Amma ni ko shaida ne, Allah shaida ne, a cikin Ramadana in dan yi tafsiri sai na faɗi littafin dan yi tafsiri, ko ce da Ibn Kathir mun shayi da shi, ko na Imamu Bagawi mun shayi da shi, ko Fathul Kadiri na Imamu Shaukani mun shayi da shi, mun shayi tafsirai. Ya gaya mun na shehin su, shi kuma da wani tafsiri yake ɗauka ke fassara ayoyi. Kaga wannan son zuciya ne. Kuma in ya ce ba wajen malami na karanta ba, ai a nan Bauchi akwai malamai na, ko shaida ne a nan na ƙirga su wanda na yi fiki a wurin su. Na tayi na tafi Misau, na je na yi haya Islamic shekara 4, malamai ne daban-daban, wasu ma Misirawa, wasu daga Sudan, suka karantar da mu. Da na gama na tafi Bayero, na je na shekara 3, irin su Na'ibi Suwaid, su Farfesa Ɗan Datti, irin su Abubakar Jibril, irin su Dr. Ahmad Bamba, su suka karantar da ni. Daga nan na tashi na sake tafiya Nijar, na je na shekara guda ina karanta shari'a, nan ma malamai daban ba sun karantar da ni. Na tashi na sake tafiya Madina, na je can ma na shekara 4, malamai daban sun karantar da ni, bayan wanda muke zuwa wajen harami. Na dawo na sake tafiya Jos, na je na yi digiri na biyu, malamai da yawa suka karantar da ni. Na sake tafiya Sudan, na yi digiri na uku, malamai da yawa suka karantar da ni. Shi wannan gardin ya faɗi wani makaranta da ya je a karantar da shi, shi wannan gardin su musu ne ya faɗa. Kaga wannan ƙarairayi ne, ya zo ya yi ƙarya ma na rashin kunya, kuma wai ya ce wai na masa kasafi. Kasafin me ne masa? Ai na faɗi shi kasafin da suka yi mun da shi da shehin Sarasul Jarima. Shi Sunusi shi ne ya ce in an gaggawa ta a Bauchi ko a kan bola, ya ce kar a tambayi kowa, shi kashe ni. Ai abin da ya faɗa kenan, shi Sunusi Gardi. Sannan shehin su a tashan Babeyo a lokacin abin nan ya fito ya ce ni ɗan zina ne. Ko ba kai faɗa ba ne a tashan Babeyo?
Sosai.
Sai sa na ce masa, to shine ra'asul jarima, tunda ka ce mutum ya zina laifi ne, kuma almajiran suka ɗauka suka dinga yadawa, kaga su masu laifi ne, amma shine ra'asul jarima, shine uban masu laifi, shine sarkin masu laifi, don shi fara faɗa suka ɗauka ya mun wannan kasafi. Kuma kai ne
Na.
lauyoyi sun ce maka wasu suna baka shawara ka kai kara, to me yasa kai kara ba? Kuma me yasa baka faɗi kasafin da na maka ba? Ai dai na faɗi nawa. In ƙarya nake yi ba kuma wannan sharrin ba, ni da ku Allah tsino mai ƙarya, Allah na mai ƙarya ba kuma wannan sharrin ba. Kai in shehin ku bai ce ni dan Baka zuwa masallaci na, baka san yadda nake huɗu ba, baka bibiya na a social media, amma ga wani can a Kamaru, ga wani can a Chadi, ga wani can a Niger, ga wani can a Kano, duk huduban da na yi yana bi. Don Allah shine zaka ce ya zo Bauchi, wai ya tambaye ka, ya tambaye ka me? Kai baka bi na a social media. Sani game da da'awata in ban da sharri da neman tuwo da neman abu na guje wajen gwamnati ana ba me ka sani? Yanzu na so ne sun ga duniya ta fahimta, suke so wutar da mutane, wai ai su malam su da suke waje ba su me ke faruwa ba, ba su sani ba. Su da suke bibiya, wato waɗannan ba san duniya da suke rayuwa a cikin ta ba. Wannan duniya ne yau ta zama tafin hannu, duk abin da kake ko na gaskiya ko na ƙarya an sani. Haka nan ba za ku wutar da mutane cewa duniya ba ta san me yake gudana ba. Duniya ta san komai. Kai yanzu kana mutumin kamar ko Chadi, kace masa a lokacin da nake huɗu ba wannan sati, malam Idris akan me huɗu ba, wallahi zai gaya maka, zai gaya ma topic, zai gaya ma maudu'i ya faɗa. To amma kai da kake Bauchi, saboda hasada da hikidu, baka zuwa masallaci na, baka kuma bibiya na social media, me ka sani game da ni har ka ce ina zagin gwamnati ko na zagi gwamna? Kai ka sani. Ai na ce su kawo audio ko bidiyo inda na zagi gwamna ko na zagi wani, kai ba ma gwamna ba, wanda na zagi wani ambaci sunan sa, ce masa wani uwa ka ko ubanka, su kawo gurin. Har na ce zan ba da kyauta, sun kawo, sun kawo. Saboda haka nan ku yi haƙuri, wannan sharrin da suke insha Allah zai koma kansu. A su yan dariƙa abin da yasa suka shiga cikin wannan haɗaka, saboda yana taɓa shehunansu. Na ce ba a bauta su, ba a roƙonsu, shi ne damuwarsu. Su kuma yan izalar Jos na gargajiya, na wayar da kan al'umma, an fahimce su, ana ta fita ciki, sai sa suka shiga. Don na ga fiyayo su daga ningi shi bayan wannan bayani na karere, ba abin da ya dinga zan ba sai karya. To amma na ba da shi wurin Allah. Amma dai ni dai ina ce muku ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, inna Allah ma'a sadiqin, Allah yana tare da masu gaskiya. Ku yi haƙuri, kada wani ya ce dai zuga ku, ku ɗauki makami ko kula, ku ƙyale su. Yawwa, ku ƙyale su. An ji wannan? Wannan shine sako na zuwa gare ku. Da haka nan kada kuma wani gobe ya tashi ce dai je Jos zuwa wajen shari'a, babu ita, an daga, babu kuma rana, sai dai mun je mu sake neman rana din. Allah shi san abin da yake ɓoye, amma dai kashi ɗaya ɗaya na huɗu kenan. Ana sakawa ana ɗagawa, ana sakawa ana ɗagawa, ba ta zama ko sau ɗaya ba. Allah shi san abin da ke ƙasa, Allah shi san abin da ke ɓoye, shi ne masanin gaibu. Wannan shine kawai. Da aka karkuce komai kuwar al'amarin wannan Allah. Za mu sake bin doka, za mu je mu sake lokaci, yawwa, za mu ɗauki ɗaukar lokaci, yawwa, wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Allah ya saka da alkhairi.
Wannan shine dan talikin da nake so na yi.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya.